To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi kiram. Zumar dabino, yadda ake matse zumar dabino. To alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, yau ma ga mu mun zo muku da wani sabon abu wanda ba a saba kawo shi ba. Za mu nuna muku a wannan bidiyo insha Allah yadda ake matse zumar dabino da kuma yadda ake yin amfani da ita da abubuwan da take ƙarawa. To kafin mu ci gaba a wannan gida, in wannan ne farkon shigowarka, muna roƙon alfarmarku da ku yi subscribing ɗin mu, ku latsa subscribing kuma ku latsa alamar ƙararrawa domin ya riƙa shigo muku akai-akai, kuma yi liking, ku yi sharing duka gabaki ɗaya, amma ajiye mana comment. To da farko dai, kamar yadda kuke gani, ba tare da ɓata lokaci ba, amma gashi za mu nuna muku yadda ake matse wannan dabino. Na farko dai irin wannan dabinon ake nema, irin wannan dabinon ake buƙata, ba kowane dabino ake so ba. To idan aka samu wannan dabinon kamar da kuke ganin shi, mai danƙo ake nema, daman wanda yake da zuma a jiki sosai. Kun ga ba za a zo a sa busasshen dabino ba wanda ba ɗanɗano a jikin shi, ba haske, ba kuma wannan zuma a ciki, tunda dabinon duka kowanne ya bambanta. To ana nan ne ba aka samu misali kamar irin wannan, aka samu kamar matsayin wannan da kuke ganin shi, kamar yawan wannan quantity wannan aka same shi. To ba wanke shi za a yi ba, ba cire 'ya'yansa za a yi ba, kawai haka nan za a ɗauke shi sai a samu tukunya. Sai a tukunya ake samu wadda take empty, sai a zuba kamar yadda kuke gani gashi a gaban ku mun riga mun zuba shi. Bayan an riga da an zuba shi, to sai mu duba mu ga yanayin quantity shi. Za mu zuba ruwa na farko ya shanye shi, na biyu kuma sai mu ƙara kamar da ya riga ya shige ƙasa sosai, ma'ana kamar ya shanye shi sau biyu ma'ana. Yawwa, idan muka tabbatar da mun yi wannan muka motsa shi, to ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora shi kan wuta, irin garwashi ne, itace ne, gas ne, to za dai mu ɗora shi kan wuta wadda muke yin amfani da shi. Kun gani yanzu nan gashi har mun ɗora shi bisa wuta, gashi har ya fara tsotse wannan ruwa, kuma kun ga ya fara kumfa, za ku ga duk ya riga ya canza. Wannan dabinon ne dai wanda yake da wannan zuman. Kun ga wannan duk ya ja ruwa, wannan zumar tashi ta jiki ta fara wankowa, ta fara tahowa. In kuka lura za ku ga kalar shi ya fara jan ruwa, yana fito da abubuwan da ke jikinsa. To haka za mu ci gaba da duba shi da kuma ƙara sa masa wuta da tabbatar da cewa fa wannan ruwan ya sha. Yanzu kun ga dubawa na biyu kenan. Kun ga kalan na farko da na biyu akwai bambanci. Na biyu za ku ga yelo yelo, amma na biyu gashi nan za ku ga shi kanshi dabinon ma ya canza, ya komo duk wasu abubuwa da ke cikin shi ya ƙara turo su jikin shi, ya ƙara turo su waje. Za ku ga ya fara dawowa kamar shige-shigen kalarsa. To in kuka lura za ku ga ruwan farko da wannan ruwan ba iri ɗaya ba ne ba. Ma'ana duk wasu abubuwa da ke jikinsa sun fara fita. Ana haka ne za a ci gaba da gwala mai wuta, ana ta juya shi, za ku ga ya fara tattakewa. Wuta ta kai wuta, kun gani har wa da na ɗaya da na biyu da na uku za ku ga akwai bambanci. Nan gurin za ku ga har ga 'ya'yan dabinon nan ma sun fara fita da kansu saboda wuta da aka riga aka sa shi yasa ake sa mai isasshen ruwa. A shi yasa ake sa masa isasshen ruwa ake sa masa. To wannan bayan an riga da an sauko shi ne ƙasa, an bar shi ya huce, shi ne muka ce to bari mu sa mataci wanda muke da akwai, bari mu tace shi ko kuma mu matse shi sai ya huce. Idan har bai huce ba, ba zai taɓu ba saboda yana da zafi, kamar siga yake, yana ɗaukar zafi sosai ruwan dabino. To nan bayan mun riga mun zuba shi ne cikin wannan mataci da kuma kwano ko roba wanda muke buƙatar cewa bari mu tace shi. To gashi nan gurin kamar yadda kuke gani muna haɗa mai jikinsa, za a tace shi. Wancan ruwan dabinon ne wanda muka cire kenan a jikin wannan dabino namu mai albarka da muka tafasa ko kuma muka dafa tare da ni da ku. To gashi nan gurin mun riga da mun matse, kun ga citta-cittan da za ku ganta, za ku ga ta fita daga cikin alamu na dabino. Kun ga yadda ta yi farfari, sai 'ya'yan kawai ga su nan gurin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan dauɗa ce, wannan dauɗa ce. Yanzu wannan a jikinta ba zaƙi, ko da za ka ɗanɗana za ka ji ba zaƙi kwata-kwata a jikinta, ba zaƙi, sai dai ka ji tana ɗan yin ƙamshi irin kamar na dabino, amma ba ta da wani amfani. Wannan shi kenan, an riga da an gama amfani da ita. To alhamdulillah ala ayyi hal. To in muka gama muka matse, sai mu ajiye wannan dissa-dissa guri guda. Yawwa, tunda mu ba amfani za mu yi da ita ba, sai mu ɗauko tukunyar wannan tamu mu wanke ta, kuma sai mu mai da wannan ruwan da muka tace. Kun gan shi yana kumfa, daga gani ka san akwai zaƙi a jikin shi. Daga gani ka san yadda ka san an kamar an jiƙa bazar ƙwaila. To haka yake, dabino ne ba tare da tukun an sa mai komai ba. Daga nan ne kuma sai mu ɗauke shi, sai mu ƙara maida shi bisa wannan wuta tamu kamar yadda aka sani ake gani. Yanzu mun ƙara ɗora shi sama wuta, kun ga ya fara tafarfasa kuma ya fara shanyewa. Kun gani ya fara canza har wa yau daga wa'incan ruwayen na farko, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, duka ya fara canzawa. To a haka za mu ci gaba da sa masa wuta, muna kuma duba shi ko muna juya shi. Kun gani nan ma ya ƙara yin ƙasa in kuka lura, nan ma ya ƙara ja ya yi ƙasa, ba kamar na ɗazu ba, ba kamar wanda farkon ɗorawa ba. Kuma za ku ga kalan shi yana ƙaruwa.
Ba a sa mai komai, kar a sake a sa mai wani kala ko wani abu makamancin irin haka, ko a haɗa shi da wani bazar ƙwaila, a'a, kawai shi kaɗai ne ya isa kanshi, saboda shi zaƙin shi ya isa ya yi duk abin da ake buƙata na zaƙi. Yau shi yasa ba a sa masa komai ko zuma ko wani abu, a'a, shi da kanshi ne kawai nan gurin. Ana haka za ku ga yanzu ma gashi nan kamar yadda kuka gani yana yin ƙasa, iya bakin gwargwado yana ƙasa. Yau a waje muke aikin saboda ba wuta kuma ba mu da cikakken gas, shi yasa muka ce bari mu fito waje mu ɗora a cikin garwashi sai mu muku mu nuna muku insha Allah kan lokaci ya ƙure. To gashi nan kamar yadda kuke gani yana ta ƙara tafarfasa, kun gani yana shanyewa yana ƙara ja, sai ja yake yi kamar manja. Haka za ku gani duk wancan jan na jikin shi da aka matso to shine nan gurin. Gashi sai yanzu ke fito da dukkan wani jan shi. Kafin ka ce me zaka ga kawai kumfa yake yi. Kun gani? Kun ga alamun kenan ya dahu, kamar an dafa siga an sa mai wani kala. To wannan shine a zuma na dabino. In ka ga yayi irin wannan kumfan dukka cikin tukunyar ta ɗau kumfa, to ya riga fa ya dahu. Kar ka sake ka bar shi ko kar ku sake ku bar shi domin zai ƙone kuma. Yanzu kuma wannan jan ya ƙare jan shi, daga nan kuma baƙi zai fara yi in aka bar shi akan wuta. To sai a cire shi. Bayan an riga da an ɗauke shi sai a bar shi ya huce, saboda na gaya muku yana da zafi, yanda siga yake haka yake. Kun gani? Kun gan shi? To sai a bar shi sai ya huce sosai. Idan ya huce sosai kuma sai a ɗauko irin mazubin da ake buƙata. In da wuri da gaggawa ake so to za a zauna ne a dinga ɗaga shi haka har ya ɗan sha iska a yi amfani da shi in da gaggawa ake buƙata kenan. To alhamdulillah, kada ku mance da yi mana subscribing fa da danna alamar ƙararrawa fa, kar mu shagala da wannan kamar yadda kuka saba mana. To kamar yadda kuke gani gashi dai an sauke shi ya dahu, dabino ne wannan, tsantsar dabinon ne wannan a jiki. Tsantsar dabinon ne akan matso shi, wanda aka matso yanzu baya da wani haɗi a ciki, ba ruwa a jikinsa. Yawwa, zumar da take jikin wannan dabinon ce duka gabaki ɗaya ta fita, ruwan ya riga da ya ƙone, ba ruwa a cikin shi wannan. Kuma wannan ba zai lalace ba ko a me ka zuba shi, ko zai shekara 10 bai komai, ba abin da zai, baya wari baya komai saboda ba ruwa a jikinsa, an riga da an dafa shi. To ana haka ne in aka ga dama in a gwangwani za a zuba shi ko roba za a iya zuba shi a cikin robobi, in kuma a gwangwani ne kuma kwano. To ni da yake ni zan yi amfani da abina, ni zan riƙa dama ina yin karin safe da shi, kuma ku daure ku riƙa yin karin safe da shi, ku ga yadda za ku gyaru, ku ga yadda fatar ku za ta yi, ga riƙon ciki, in mutum yana da rama ramar shi za ta ciko. Yawwa, ga abubuwa da yawa na ƙarin lafiya da ke wannan. To ban tsaya nan gurin ba sai na ɗauko da markaɗaɗɗen riɗi na, duk da shi ma zan nuna muku shi a bidiyo na gaban Allah ya yarda yadda ake yin markaɗaɗɗen riɗi. To in na tashi muka tashi kari haka muke yi. To za ka ga ka zauna lafiya, ba wani in kana da cutar ulcer za ka ga abin ya yi ƙasa, duka an samu sauƙi, cututtuka suna kakkarewa domin wancan dabinon da albarkar riɗin da take tattare da shi. To yadda ake yi ana yin kari da shi, za ka ɗan samu kamar plate kamar irin haka, sai ka ɗan ɗebi riɗin cokali ɗaya ne kake so daidai iya buƙatar ka kake buƙata. Wannan riɗi ne, za mu nuna muku yadda ake yin markaɗa shi ya yi irin haka insha Allahu. To idan aka ɗebo kamar ka zuba iya bakin cokali biyu kake buƙata ko uku ko huɗu, iya dai hajar ka, ma'ana iya yadda kake so kake buƙata, sai ka ɗebo kuma wannan zuma ta dabino kamar yadda kake gani. In ka ɗebo wannan zuma ta dabino sai ka zuba iya bakin ita ma yadda kake so, cokali ɗaya kake so ko kuma cokali biyu. To sai ka zuba wannan zuma ta dabino, sai ka samu biredin ka ko kuma gurasa, wadda dai abin da dai kake da shi, abin da kake da shi, ko biredi ko gurasa ko kuma wani abu makamancin irin haka wanda za ka iya ci da shi, za ka dangwala da shi. Daman biredi ne ko gurasa, mai zaƙi kake so ko kuma mara siga, wannan zaɓi ne gare ka. To alhamdulillah haka ake yi, inda so samu ne da shayin ka a gefe, kana yi kana kurɓar shayi ko kuna yi kuna kurɓar shayi. Bi iznillahi ta'ala ku kwatanta wannan dan Allah ku ji yadda za ku ji, ku gani a cikin sati 2 ya za ku canza. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Kar dai ku mance da yi mana subscribing da kuma latsa alaman ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma kawo muku irin waɗannan abubuwan akai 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 akai, domin kuwa ku ke ƙara mana ƙarfin gwiwa muna kawo muku irin wannan. Da ba ku subscribing ɗinmu da za ku daina ganin mu. To muna muku godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka, mun gode da ake tsayawa ana kallon programs ɗinmu. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu haɗu a bidiyon mu na gaba insha Allah, za mu kawo muku yadda ake markaɗa riɗi da kuma shi ma ƙarin daɗin amfaninsa gabaki ɗaya in Allah ya yarda. Ni a Darakana ina godiya, ina godiya.